الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Darul Hadis, masallaci mai albarka da yake anguwar Tsimitau a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Juma'a, marece na 9 da watan Ramadan, shekarar hijira 1444, wanda ya muwafaka da 31 da watan uku, shekara ta 2023. Muna nan a cikin littafin mu mai albarka na Usulus Sunna na babban malami Imam Ahmad ibn Hanbal, wanda ya rasu hijira na da shekara 241, Allah ya gafarta masa. Kuma mun gangaro a cikin wannan littafi har mun ka asali na 22, yau za mu tashi insha Allah. Kandan mu shiga a cikin darasi na yau, kamar yadda aka saba, muna ma junanmu wasiya da akan cewa lalle mu yi abun da Hausa suke ce ma waiwaye adon tafiya. Yayin da mutum yana tafiya, to idan yana waigawa baya yana ganin abun da ya aikato baya, to wannan tafiya tasa ta gaba tana ƙoƙarin gyaruwa. Idan mun duba tun ana 1 ga watan Ramadan, 2 ga watan Ramadan, yau gashi mun zo rana ta 9. Wani lokaci kuma sai a ce maka an raba, wani lokaci a ce an kai 20, wani a ce maka ma ya ƙare. To wannan yana nuna yadda rayuwarmu gabaki ɗaya lokaci ce kuma za ta ƙare, duk gabaki ɗayanmu za mu koma gaban Allah. Wannan zai sa a sai da ni da kai mu duba mu ga menene muka aikata a cikin waɗannan kwanakin da suka wuce na Ramadan. Idan ayyukan da muka aikata na alkhairi ne suka yi yawa, to lalle sai mu yi ƙoƙarin ƙala lumkayya waɗannan ayyuka na alkhairi. Saboda da ni da kai da ita duk ba mu sani ba idan za mu sake dawowa a wani Ramadan bai zauwa. Samun kanka a waɗannan kwanakin masu albarka na Ramadan yana ƙara wata falala da Allah ya maka, yana ƙara nuna falala da Allah ya maka da baiwa ta samun kanka a cikin mutane wanda suke rayayyu. Mutum da yawa aka yi Ramadan da shi wanda ya gabata yana cewa Allah kai mu Ramadan, kuma Allah bai kai sa ba. Wani kuma wannan Ramadan an fara da shi, amma kuma wannan rana da muke ciki wasu kuma sun rasa rayukansu da yawa, waɗansu kuma ba za su kai ƙarshe ba. Kenan mu da muka kai irin waɗannan kwanakin, to sai mu waiga baya mu gani, wai sallolinmu na nafila salloli nawa muka yi ta gabatarwa a cikin wannan Ramadan kin da ya fara? Istighfari guda nawa muka yi? Ka taɓa zama kai istighfari ɗa 100 ko ɗa 1000? In baka taɓa ba, to daga yau sai ka fara zuwa kwanaki wanda za su zuwa na ƙarshe. Sadaka nawa kai a cikin wannan wata mai albarka? Wannan wata ne fa ake cewa fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi yawaita yin sadaka fiye da kowane wata mai albarka. Aisha radiyallahu anha take cewa kyautan manzo Allah tana ƙara ƙaruwa a cikin wannan wata na Ramadan. To mu kuma kaga sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ka waiga ka gani waɗannan kwanakin da suka yi aka kai 9, wai sadaka nawa kai, wai istighfari nawa kai, wai izbi nawa kai na karatun Alqur'ani? In Allah ya sa ka sauke, to ka ƙara kuma ka sauke, ka sassauke dan ka samu wannan falala. In baka sauke ba, shahi guda ka iya, izbi guda ka iya, ita maimaita kana karanta dan ka samu wannan falala. Kuma sannan a waiga a gani wai mutum nawa muka ciyar tun fara wannan azumi har zuwa yau, mutum nawa ka ciyar? Hadisi ya tabbata daga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa duk wanda ya buɗa ma mai azumi baki, to zai samu ladan wannan mai azumin, kuma zai samu tasa lada ba tare da an rage masa ladarsa ko ɗaya ba, shi ma ba tare da an rage ma wancan da ya buɗa ma baki ko ɗaya ba. Kenan kai da ka ɗauki azumi a yau, kan ba wani abu ya buɗe baki a yau, to kana da lada ta mutum biyu, ga lada taka kuma ga lada ta wanda ka ba ya buɗe azumi, ya buɗe bakinsa kenan. To sai in duba in gani tun da wannan azumin ya fara, mutum nawa ne buɗe ma baki? Mutum guda ko mutum biyu ko mutum uku ko ma ban buɗe ma kowa ba. To.
Idan dai na samu kaina cikin waɗanda suke sha buɗe mutane baki, to alhamdulillah, sai in ƙara yin wannan aiki na alkhairi, saboda ba za ka taɓa tunanin ba, tana yiwuwa ba za ka kasance cikin wanda za su ganin azumi na baɗi ba. Kenan tun yanzu ka tattara lada wadda akan ta sai Allah ya kai ka aljanna. In kun baka taɓa buɗe ma kowa baki ba, daga yau ka gwada. Dala 5 ce gare ka, ɗauki ka ba wani sai glass. Dala 10 ce gare ka, ɗauki ka ba wani sai dabino. Menene gare ka, ɗauki ka ba da, ka taimaka wannan mutumin ya buɗe baki, to za ka samu ladarka. Wani yana nan bai san inda zai buɗe baki ba, wani bai da abin da zai buɗe baki. Kokon nan da ake ka bakin masallaci da dabino, shi ma nan ne yake samu ɗan abin da zai ɗan samu ya sha. Amma kai kuma ka samu har ka tattara, har ma ka yi reserve saboda gobe. To wannan na gobe ɗauki ka ba wani, saboda kai ma ka samu ladar da ake samu a cikin wannan wata mai albarka. Allah ya ba mu yin waɗannan ayyuka na alkhairi. To lalle idan muna duba, muna waiga, muna dubin aikin da muka yi, to wannan yana ƙara sa mu gyara gaban mu. Wannan kwanakin da suka yi saura na Ramadan, mu kama jikinmu akan karatun Alƙur'ani ba dare ba rana, mu kama jikinmu akan yin sallolin nafiloli, mu kama jikinmu akan yin istighfari, mu kama jikinmu akan tuba ga Allah, mu kama jikinmu wajen yin addu'o'i, mu kama jikinmu wajen yin sadaka, wajen zawwa karatutuka, mu kama jikinmu wajen buɗe ma waɗanda suke da azumi baki, ko da a taru ne for group ayi abin da ake cewa rupture collective, ko kuma ayi abin da yake kama da haka, wallahi za ku samu lada mai ɗimbin yawa. Duk inda ka ji ana cewa mutane za su taru su buɗe baki, duk ƙoƙari ko dala nawa ne gare ka ka ba da, kai ma kai contribute cikin buɗe bakin nan, za ka samu naka kaso na lada. Allah ya sa mu dace. Za mu dawo a cikin littafin mu na babban malami Imam Ahmad. Mala yake cewa al'asal asali na 22 ne za mu tashi, ina ga ko? Na'am, mala yake cewa wal imanu anna al masiha ad-dajjal kharijun maktubun baina ainihi kafirun wal ahadithu allati ja'at fihi wal imanu bi anna dhalika ka'inun. Mala yake cewa asali na 12 daga cikin usul itiqad Ahlus sunna wal jama'a, to shine lalle mutun ya kudurce cewa akwai masihid Dajjal. Masihud Dajjal kuma zai fito, kuma za a rubuta tsakanin idanuwarsa, a nan za a rubuta cewa wannan kafiri ne. Wal ahadith allati ja'at fihi, da kuma duk hadisan da suka zo game da masihid Dajjal, wal imanu bi anna zalika ka'inun, kuma mutum kai imani da cewa lalle wannan abun na masihid Dajjal zai tabbata. Masihid Dajjal wane ne shi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu cewa babu wani annabi da aka yi a duniya face ya tsoratar da al'ummarsa game da fitinar wannan mutumin masihid Dajjal. Ko wani annabi in ya zo sai ya gargada al'ummarsa daga cewa lalle ku nemi tsarin Allah ya tsare ku daga masihid Dajjal. Shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen nuna muna yadda za mu yi dan Allah ya tsare mu daga sharrin wannan mutumin. Shi sa manzo Allah ya koyar da mu idan mun yi tahiya a cikin sallah, mun yi salatin manzo Allah, sai mu ce mi Allahumma inna na'udhu bika min azabi jahannama wa min azabil qabri wa min fitnatil masihid Dajjal wa min fitnatil mahya wal mamat. A kullun kai tahiya, manzo Allah ya ce ka riƙa cewa haka nan, ka ce Allah ya tsare ka daga azabar wutar jahannama, Allah ya tsare ka daga azabar kabari, Allah ya tsare ka daga fitinan masihid Dajjal, Allah ya tsare ka daga fitinan rayuwa da mutuwa. Kaga daga cikin abun da aka ce kullun sai ka ce fa, kowace tafiya za kai sai ka ce waɗanda abubuwa an so ka ce, to yana ɗaya daga ciki ka ce Allah ina neman tsarin ka daga masihid Dajjal. Hadisai da yawa sun tabbata daga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa babu wata fitina wadda za ta fitini mutane kamar masihid Dajjal. Wannan masihid Dajjal zai zo a ƙarshen duniya. Daga cikin manyan alamomi na duniya za ta tashi, alƙiyama za ta zo, to akwai zawwan masihid Dajjal. Idan masihid Dajjal ya zaka, zai yawace duniya a cikin kwanaki guda 40, ko ina sai ya shiga banda Makka da Madina. Manzo Allah ya ce idan mutum yana karanta suratul Kahfi daga farkon ta zuwa aya ta 10, daga kuma aya ta kusan ƙarshe zuwa aya ta 10 na ƙarshe, to Allah zai tsare shi daga fitinar masihid Dajjal. Wannan masihid Dajjal idan ya bayyana, zai yi abubuwa na ban mamaki wanda ba kowa zai yi su ba. Zai iske baban mutum ko Mamman mutum a kabari ya ce su tashi, kuma su tashi, kaga cewa lalle wannan babanka na ko mammakata. Wannan masihid Dajjal zai iya raya maka abunda baka yi tunani ba ka gansa.
Saboda yana aiki da wasu abubuwa wanda Allah kaɗai ne ya sani. Sai dai mai fatan Allah gan ma ya kai mu wannan lokaci, Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, kan dai irin waɗannan lokatukan su zaka. Masihid Dajjal zai zo da ƙoƙo guda biyu a damarsa da hauninsa, wanda ya yi imani, ya riƙe imaninsa, to sai ya sa sa cikin ƙoƙo na hauni, ashe kuma aljanna take wurin, sai ya kasance cikin daɗi. Wanda kuma ya ce ya yi imani da shi, kaga zai faɗa kogon hallaka yadda shi ma ya faɗa. Wannan Masihid Dajjal a wannan duniyar da muke ciki yana ina? Yana raye ko bai raye? Masihid Dajjal yana raye. Yana ina a wannan duniyar da muke ciki? Allah kaɗai ne ya san inda yake, amma yana raye a wannan duniyar da muke ciki. Akwai wanda ya taɓa ganinsa? Eh, akwai waɗanda suka gansa. Suwa suka gansa? Ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Tamim ibn Aus Addari, ya gansa da idansa, ya ga Masihid Dajjal. A wani lokaci, wane ne Tamimud Dari? Idan ka dibi littafin Ibn Abdul Barr An-Namari, Al-Isti'ab fi Ma'rifatu Sahaba, ko kuma Al-Kamil fir Rijal, ko kuma Tahzibul Kamil fir Rijal na Mizzi, sun kawo tarihin wannan bawan Allah, sahabin manzo Allah Tamim ibn Aus Dari. Tamim ibn Aus Dari ai yana ɗaya daga cikin wanda suka rawaito hadisi na bakwai na Arba'un an-Nawawi ko ana Abi Ruqayya Tamim ibn Aus Dari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ad-dinun nasiha qulna liman, har ƙarshe ko kowa ya horrace. Wannan shine sahabin da ya ga Masihid Dajjal. Ya musulunta hijira na da shekara ta 9, lokacin da ake ce ma'amul wufud, lokacin da mutane suka yi ta zawwa rundunoni gari gari suna zawwa wurin manzo Allah suna musulunta. Shi ma wannan shekara ta 9, ku riƙe da kyau, shekara ta 9 ya musulunta Tamim ibn Aus Addari, tare da kabilar sa, kabilar Dari, suka zo suka musulunta wurin manzo Allah. Asalin sa Kiristana ya zo ya musulunta. Ya rasu hijira na da shekara ta 40 ya rasu shi wannan mutumin sahabin manzo Allah Tamimud Dari. Bayan ya musulunta ya zaka yana ba manzo Allah labari abin da ya faru da shi. Ya ba manzo Allah labari cewa ga fa abin da ya labarin sa, kuma lalle shi da idansa ya ga Masihid Dajjal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kira sallah, saboda duk wani abu in ya faru, in dai ana sa a yi taron gaggawa, to manzo Allah yana sa a kira sallah ne, a ce as-salatul jami', a taro cikin masallaci, manzo Allah sai ya ba da sako. Yadda kasan wani abu ya faru cikin ƙasa za a ce shugaba zai yi discours, 20h30 akwai discours à la nation. To haka manzo Allah shi ma yake yi. Manzo Allah ya tara jama'a gabaki ɗaya, aka taru. Manzo Allah ya ce kun san abin da ya sani tara ku? Suka ce ba mu sani ba. Manzo Allah ya ce wannan ya bani labarin da ni taɓa baku a baya, kuma labarin da ni baku da wanda ya ba da yayi daidai. Wannan sahabin Tamim ibn Aus Dari yake suna cikin teku, sai igiyar ruwa ta bugi jirgin su. Da wannan igiyar ruwa ta bugi jirgi, jirgin su gaba ɗaya aka rasa inda yake. Sai da ya tahi can wata gaba wadda su ma ba su san ko ina ne ba. Sai da suka yi wata guda suna tafiya a cikin ruwa ba su san inda suke ba. Sai da suka zo abin da ake ce ma il. Il, ‘yan boko sun san il ko? Wanda kama wani tsibiri ne haka a cikin ruwa ne yake. Nan duk ruwa suke kewaye da shi, amma nan tsibiri ne, babu ruwa. Shine ake ce ma il. Sai da suka zo wannan wurin ba san ko ina ne ba a duniya. Su dai suna cikin ruwa, igiyar ruwa ta buge su, wata guda ba su san inda suke ba, sai da suka tsinci kansu a wannan wurin. Suna su 30 da wani abu. Tanimu ibn Aus ya ce sai muka fita muka shiga cikin wannan garin, ba mu san ko ina na ba. Ya ce sai muka haɗu da wata dabba, sunanta Jassasa. Wannan ita ma akwai labarinta a cikin Sahih Muslim, hadisi na 1942, sai a duba a karanta. Akwai labarin wannan Jassasa a ciki. Wannan dabba ba irin dabbobi ne ba na yau da kullum. Wannan dabba tana da gashi, ba ma za ka iya gane ina ne gabanta ina ne bayanta ba. Ta gamu da waɗannan mutanen, ta ce musu kai ina za ku? Dabba watan musu magana. Ta ce ina za ku? Kaga in kai na sai ka ruga rugu. Sahabbai ba haka suke ba, suna tsaya ne a dirje a gani, in ka ce ina zane, in ce ga inda zane, ba shikenan ba. Amma in kai gudu kaga shikenan. Sahabban suka ce lalle mu ba mu san ma inda za mu ba, saboda igiyar ruwa ce ta ja mu har ta kamo nan. Suka ce mata ke wace irin dabba ta? Ta ce ita ce Jassasa.
Wannan dabba ta ce, ku zo na nuna muku abin mamaki. Suka tafi da wannan dabba ta ja gaba, sai da aka zo cikin wani gida. Aka zo cikin gidan sai suka iske wani mutum. Tanimu ibn Aus a cikin wannan hadisi yake cewa mu iske wani mutum yana da wata halittar da ni ya ce ban taɓa ganin irinta ba, amma ba mu taɓa ganin irinta ba. Yace kansa da hannayensa an ɗame shi a haka da sarƙoƙi, cinansa su kuma an masa abin da ake ce ma mari. Mari shine wagga kafa ta hauni a sa mata ƙarhe, kafa ta dama a sa mata ƙarhe, sannan a sa wani ƙarhe da waya, sannan kuma an ɗame shi a haka. Haka suka iske wannan mutumin, wannan halitta. Ya ce musu, ku daga ina kuke? Suka ce masa, lalle muna cikin ruwa na igiyar ruwa ta buga mu wajen wata ɗaya muka samu kanmu a nan. Sai ya ce, to zan muku wasu tambayoyi. Ya musu tambaya akan cewa ina icce na wuri kaza har yanzu yana fidda ɗiya? Suka ce lalle wannan icce yana fidda ɗiya. Wannan halitta Masihid Dajjal ya ce musu wannan icce ya kusa barin fidda ɗiyan da yake fiddawa. Ina teku ta wuri kaza har yanzu tana ba da ruwa? Suka ce eh, tana ba da ruwa. Ya ce ta kusa ta faki. Ina kaza, ina kaza, duk tambayar da ya musu su bashi amsa. Sai da ya zo musu ya ce ina wannan annabin nan ummi da za a sauko a ƙarshen zamani? Suka ce lalle ya bayyana a garin Makka kuma ya yi hijira ya zo Madina. Ya ce har ya bayyana? Haka Dajjal ma ya sani. Har ya bayyana? Ya ce ya bayyana. Ya ce lalle na kusa hitowa. Ya ce lalle ya kusa hitowa. In ji shi Dajjal ya ce musu lalle ya kusa fitowa. To yanzu ina za ku? Suka ce lalle za mu koma mu samu hanyar da za mu koma, za mu maje wajen su musulunta. Wannan Masihid Dajjal abin da manzo Allah ya ba da labari kenan ya kusa fitowa. Shi kuma Tanimu ibn Aus Dari da suka sake hawan jirgin ruwa suka zau inda za su fitowa, kun ba san wace ƙasa ta ba, ina ne, ya za a yi a koma, ba su sani ba. Amma yana nan a raye a cikin wani tsibiri, ba mu sani ba, kai ma in ka tai wani lokaci wuri yawon ka gani. Amma shi dai Tanimu ya gani, kuma ya ba manzo Allah labari. Yace yana da ijiya guda, ijiya guda ke gare shi a nan kusan goshin shi yake da ijiya ɗaya. A kwanakin baya an yi wata halitta da aka aiho, ban san wani gari ne ba na Larabawa, mai ijiya guda, aka ce ga Dajjal, ga Dajjal. To ƙarya na, ba shine ba. Dajjal tun lokacin manzo Allah yana raye, kuma manzo Allah ya ce duk annabin da ya zaka sai ya ba al'ummar sa labarin Dajjal, kuma ya ce ku nemi Allah ya tsare ku daga Masihid Dajjal. Ana ce masa almasih ne saboda zai yi tako a cikin ƙasa, zai yi tafiya mai tsawo kwana 40 sai ya kewaye ko ina, hatta wasu ya zo. Ƙara ma ka shirya kenan. Tunda manzo Allah ce ko ina sai ya zo, idan sai ya biyo tana. Allah ya sauke. To wannan shine Masihid Dajjal. To fitowarsa tana nuna cewa duniya ta kusa tashi. Kuma manzo Allah ya nuna cewa waɗanda za su biyarsa da yawa su ne Yahudawa. To kaga kenan dama dan an ce Yahuda za su biyarsa, kaga da ba wata matsala ce ba, saboda su duk wani ashararu in ya zo su ne magoya bayan sa. Allah ya sauwake. To wannan yana ƙara nuna maka cewa lalle mu riƙa neman tsarin Allah ya kare mu daga Masihid Dajjal. Sannan mala yake ce mana wa anna Isa ibn Maryama alaihi salatu wassalam yanzilu fa yaqtuluhu bi babil luddi. Annabi Isa ibn Maryam zai sabkowa, shi zai kase Masihud Dajjal a wata ƙofa da ake ce ma Babul Luddi. Wannan ƙofa tana nan a yanzu a duniya a ƙasar Palestine. Ƙasar Palestine kusa da ƙasar Isra'il, kusa da wannan wurin ke da kwai wani waje inda ke da kwai wannan ƙofa ta Babul Lud. Nan ne Annabi Isa zai saukowa, saboda a namu aqida mun san da cewa Annabi Isa bai mutu ba. Allah madaukakin sarki ya gaya mana cewa wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladina ikhtalafu fihi lafi shakkin min ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann. Allah ce wa ma qataluhu yaqina bar rafa'ahu Allahu ilayhi wa kana Allahu azizan hakima. Allah ya ce lalle Yahudawa da suka ce sun kashe Annabi Isa, Allah ya ce ƙarya na, wa ma qataluhu, ba su kashe shi ba. Da suka ce sun tsirkaye Annabi Isa, Allah ya ce wa ma salabuhu, ba su tsirkaye shi ba, walakin shubbiha lahum, sai dai an musu kamar shina, wani yin mishi kamar su Annabi Isa. Allah ya ce barrafa'ahu Allahu ilayhi, Allah ya ɗaukaka Annabi Isa ya kai sa wajensa lokacin da aka yi tunanin cewa za a kashe shi. Mu na mu aqida Annabi Isa bai mutu ba, Annabi Isa zai dawo a ƙarshen duniya kuma zai ƙaryata waɗannan mutanen da suka ce shi Allah na, shi ɗan ɗan Allah na, zai ƙaryata su, ya ce shi ba ɗan Allah na ba, shi bawan Allah na, Daga cikin bayan Allah, kuma shi annabi Allah na, kuma zai yi aiki da shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a ƙarshen zamani da zai saukowa. Annabi Isa zai sauko a wannan duniya, zai ji labarin Masihid Dajjal ya halaka mutane masu ɗan karen yawa. Annabi Isa shi zai kashe wannan Masihid Dajjal. Annabi Isa bayan ya kashe Masihid Dajjal, to a duniya za a samu Ya'juju wa Ma'ajuj, su ma za su zo, za a yi ruwa, ruwa za su mamaye duniya, duniya ta wanku, sai a yi shekara 7 ba a saba ma Allah a cikin ƙasa. Shekara 7 arziki ya bunƙasa a duniya. Shekara 7 kana neman wanda zaka ba sadaka babu mai so, saboda kowa na da arziki. Shi sa masu kuɗi ku yi niyya fa ku ba da sadaka tun yanzu, in ka ba mutum zai iya shi amsa. Dan ya an kai wancan lokaci in haka ba shi bai amsa, ƙara tun yanzu ka ba shi ya amsa. Wannan lokaci da zai zo, Allah zai turo wani iska. Wannan iska zai zo a duniya ya shiga cikin hancin duk bawan da cikin zuciyarsa akwai daidai da ƙwayar zarra na imani. Wannan iska zai kashe duk bawan Allah na gari. Sai a bar ashararan mutane a duniya, ana zinace-zinace sama hayya, ana luwaɗi sama hanya, babu wanda suke duniya sai ashararan mutane. Manzo Allah ya ce cikin waɗannan mutanen ne alkiyama za ta tashi. Kawai sai dai a ji an ce fir, an busa ƙaho. To kaga da an busa ƙaho koma shikenan. Fa iza nufiha bisuri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Da an busa ƙaho to shikenan kowa zai mutu. Wannan ƙahon da za a busa shi yake nuna cewa wannan duniya kowa zai mutu. Allah ya ce kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu rabbika zil jalali wal ikram. Annabi Isa shi zai kashe Masihid Dajjal. Shi ma Annabi Isa ana ce masa Almasih saboda me? Saboda zai yi tafiya mai yawa a duniya. Kamar yadda muka ce Masihid Dajjal ba zai shiga ba garin Makka da garin Madina, saboda a garin Makka da Madina Allah zai turo mala'iku su kewaye garin Makka, su kewaye garin Madina. Da Dajjal ya taye shiga can, kawai sai mala'ika ya zara takobinsa. Kaga kenan babu zancen ka ƙaraso, kaga mala'ika. Shedan ma da yafi kowa hatsabibanci, da aka yi yaƙin Badar da ya ga mala'iku ai tsere yayi ko menene ya ce? Ya ruga da gudu, ya ce inni ara ma la tarawna, ya ce inni akhafullah. Ya ruga da gudu, ana ta laccizo kai ke ba mu shawara mu yi kaza, ya ce a na ruga da gudu, inni ara ma la tarawna, ina ga su Jibril suna saukowa, babu labari. To wannan yana ƙara nuna maka cewa ashe duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gayi gaskiya na. Kai dai kai taka tsantsan, kai dai kai ta addu'a saboda ka gama lahiya. Annabi Yusuf baya ayi mulki an kare, ya ce rabbi qad ataitani minal mulki wa 'allamtani min ta'wil al ahadith fatir as samawati wal ard anta waliyyi fid dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Shikenan fa, haka ne ake so da ni da kai da ita duk mu kasance. Kayi rayuwa duniya, kayi kaza duniya, kaga cewa lalle an zo, to ka ce Allah duk abun da ka bani na gode maka. Allah abun da nake so ka ɗauki rayuwata ina musulmi, Allah ka haɗa ni da mutane nagari. Wannan yana ƙara nuna maka cewa baiwa ce da Allah zai maka ka mutu kana musulmi. Mutum nawa ya mutu ba musulmi ba? Yadda manzo Allah ya gaya muna, sai saura kaɗan mutum ya aikin wuta ya shiga wuta. Allah ya tsare mu. Mu dai mu ta roƙon Allah mu mutu muna musulmi. Allahumma tawaffana musliman wa alhiqna bis salihin. Mala yake cewa wal imanu qawlu wa amalun. Abunda ake ce ma imani shine alqawlu, sai kai furuci ka ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai kai alqawlu ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa amalun, sannan sai in kana yin aiki, a ganka kana sallah, a ganka kana sadaka, a ganka kana da hali kana ta aikin haji, a ganka kana mujahada wajen ƙoƙarin rayar da addinin Allah, wajen yada addinin Allah. Wannan shine amalun. Yazidu wa yanqusu, imani yana karuwa kuma imani yana raguwa. Kama ja a fil khabar, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa akmalul mu'minina imanan ahsanuhum khulqa. Mumini wanda yafi kowane mumini cikakken imani, shi imanin shi san fursan na, to shine wanda yafi kowa kyakkyawan tabi'u. Wannan hadisi ne wanda Imam Suyuti ya fitar da shi a cikin Sahihul Jami, hadisi na 1230. Wannan yana nuna maka itiqadin ahli sunna wal jama'a, lalle imani alqaul wal amal ne.
Imani sai ka yi aiki, sannan kuma sai an ga kana furci. Amma ka ce imani a zuciya yake kawai, yadda mutanenmu ke cewa mata ko, ai imani a zuciya yake, kuma a ganka baka aiki na imani, wannan ƙarya na kai. Da imani yana a zuciya, da an ga ka ta aiki na imani. Kullum sai kaji Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati, innal ladina amanu wa amilus salihati. Haka za ka yi taji, ga imani sannan kuma ga aiki na gari. Allah ya ba mu imani kuma aiki na gari. Wannan mai risala ma ai haka ya ce ko daga cikin tauhidin da ya ka a farko farkon risala ya ambaci cewa innamal imanu qawlun wa amalun wan niyya. Ga kai magana kai furuci, kuma ga kai aiki nagari, sannan kuma kai aikin nan dan Allah. Wannan dama shi ake ce mu imani cikakke. Sannan kuma daga cikin usulikin mu na itiqai ahli sunna wal jama'a, imani yana karuwa, imani yana raguwa. Akwai masu aqidun cewa imani bai karuwa bai raguwa, imani fix yake. Imani to ba fix ne ba, imani yana karuwa yana raguwa. Allah yake cewa innamal mu'minuna alladhina iza zikra Allah wajilat qulubuhum wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana. Inda imani bai karuwa da Allah ba zai ce zadatuhum imana ba. Imani yana karuwa kuma yana raguwa. Imani yana tsuwa, inji manzo Allah, kamar yadda tufafin ɗayan ku suke tsufa ya fidda yadda, haka imani yake tsufa. Manzo Allah ya za mu yi? Manzo Allah ya ce ku ce Allahumma jaddidil imani fi qulubina. Allah ka sabanta imani a zuciyoyinmu. Allah a sabanta imani a zuciyarmu, saboda imani yana tsuha kuma imani yana raguwa kuma yana karuwa. Imani yana karuwa idan kana ƙara yin ayyuka na alkhairi. Imani yana raguwa idan kana rage ayyuka na alkhairi. Ai ko da kanka kai ma kana zauna sai ka ce kai, da na yi imani fa, da in Ramadan ya kama na kan ciyar da mutane, na kan ma ɗaukar ɗawainiyar mutane, na kan ma aiki na alkhairi, na kan ma karatun Qur'ani. Ai duk muna yi haka ko? Wani ya zauna ya ce ma kai, da na yi imani mai yawa, in ni kan ma qiyamul laili, ni kan ma karatun Qur'ani, ni kan ma istighfari, amma yanzu dai ga munan dai ga munan dai. To wannan yana nuna cewa imani yayi rauni. Akwai shi amma yayi rauni, sai ka ƙara jaddada shi. Allah ya jaddada mana imanin mu. Imani yana ƙaruwa idan kana ƙara yin ayyuka na alkhairi. Imani yana raguwa lokacin da mutum ya rage ayyuka na alkhairi. Ina idan muna son imanin mu ya ƙaru ya hauhawa, to mu riƙa yawaita ayyuka na alkhairi. Gan mu riƙa yin ayyuka wanda ba na alkhairi ba, sai imanin mu ya rage. Malai yake cewa a asali na 25, wa man taraka salata faqad kafara. Duk wanda ya bar sallah ya kafirta. Malai ce walaysa min al-a'mali shay'un tarkuhu kufran illa as-salah. Babu wani aiki daga cikin ayyuka na imani wanda barin wannan abun kafirci ne kamar sallah. Man taraka fa huwa kafirun. Duk wanda ya bar sallah gaba ɗaya ya kafirta. Wa qad ahallallahu qataluhu, Allah ma ya ce a kashe wannan mutumin. Duk wanda ya bar sallah to ya kafirta. Ko wanda yake doki ɗaiɗai ya ce yana azhar bai la'asar, ko yana magariba bai kaza. To muna dai fatan da matasan mu waɗanda ba su sallah sai azumi ya kama, muna fatan Allah ya shiryar da su su dawwama su ta sallah ko da ma wuce Ramadan. Ka san wani bai sallah sai Ramadan ya kama. In ba Ramadan bai kama ba to ba mu sani ba ko babu wanda ake ma sallah na ko kakana dai, su za mu tambaya su ba mu amsa in mun gamu da su insha Allah. Muna da fata Allah ya shirye muna da su su ta yin sallah amma ba cikin Ramadan ba. Allah madaukakin sarki a cikin Alkur'ani ya ce mana hafizu ala salawat. Allah ya ce ku tsare salloli ga baki ɗaya, was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Wannan almuhafazatu ala salat kaga dole zaka sanin yadda ake yin ta. Dole zaka sanin Bahaushe ce qabli da ba'di. Zaka iya Fatiha, zaka iya sura, zaka san farilla, ka san nafila, ka san mustahabi, ka san me yake gyara sallah, me yake bata sallah, duk ya kamata ka sani. Ba dole na ma ka sani ba ya kamata ne ba, dole ka sani a matsayinka na musulmi. To duk wanda ya bar sallah ma ya ce kafiri ne. Sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abun da suke ganin barin sa kafirci ne kamar sallah. Suka ce duk wanda ya bar sallah ya kafirta. Manzo Allah ya ce awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu min amalihi yawm al-qiyamah as-salah. Farkon abun da za a fara buɗe fayil na lahira cikin ayyukan bawa tsakaninsa da Allah to shine sallah. Da an buɗe sallar ka aka ga liburkinka na sallah gashi na aka ce sallar shi ta yi kyawu, yana tsaye da sallah da kyawu kuma dai ya san hukumce hukumcenta. In ma wata sallah bai yi ta da kyau ba sai a ce yana yin nafila, sai a ce to wannan liburkin nashi na sallah sai valide, an ji an ce maka valide sai a tura. To duka ayyukanka sai a tuttura su duk gaba ɗaya. Amma da an zo aka ce maka liburkinka na sallah invalid, to inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yadda ka san ka zo wajen kwastomomi An ka ganka da ƙur'annai, masha Allah, sai a ce wuce wuce wuce, ƙur'annai na. Amma da an ganka da ƙur'annai nan kuma baya aka ga wata drug drug, to kaga babu shafa, kai da kanka sai ka tsaya. Allah ya sauwake. To Allah ya ba mu ikon gyara sallolinmu, Allah ya ba mu ikon kiyaye sallolinmu, Allah ya ba mu ikon yin salloli da kyawu. To wannan bari yin sallah kafirci na. Malam sai ya ce muna wa khairu hazihi al-umma ba'da nabiyiha Abubakar Siddiq. Fiyayyen al'umma wannan da muke ciki bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine Abubakar Siddiq. Manzo Allah shine yafi kowa a cikin al'umma. Kaga ya haka, kayi alfahari da haka, kuma babu wanda duk duniya zai karyata ka. Kai in ma mutum ya karyata ka, kaga yana iya yarda. Manzo Allah yafi kowa falala a wannan al'umma. Manzo Allah yafi kowa samun daraja a wannan al'umma, saboda shi ya kawo mana wannan musuluncin da muke cuciya da shi. Ba a taɓa wani ɗa ba wanda uwa ta haifa kamar manzo Allah, kuma ba za a taɓa irin wannan ba. Kai Allah ma har yana mamakin manzo Allah. Allah yake ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Allah ma har yana mamaki wani manzo da aka ce laqad ja'akum rasulun, aka wani irin manzo ne ya zo muku, wani iri na ba a ma sani ba. Duk abun da yake baka bakin ciki to yahi ba manzo Allah bakin ciki. Allah ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Manzo Allah yadda kake jin kai wani na wani abu in ya dame ka ji bakin ciki, to manzo Allah zai fi ka damuwa akan wani abu ya shafe ka a matsayin ka na mumini. To kaga ba za a taba irin shi ba a duniya. Wani bature ya rubuta mutum 100 wanda suka fi kowa daraja da falala a duniya. Na farko ya ce shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kun ba musulmi na ba, saboda ita gaskiya Hausa suka ce sunanta gaskiya, to shi ma gaskiya ce ya gai, kuma haka nan ne. Allah ya ƙara manzo Allah daraja. To bayan manzo Allah sai Abubakar Siddiq, shine mutum na biyu a falala a wannan al'umma. Abubakar Siddiq sunansa Abdullahi ibn Abu Quhafa. Abdullahi ibn Abi Quhafa. Abubakar Siddiq laƙabinsa na, amma sunansa na asali shine Abdullahi. Abdullahi ibn Abi Quhafa At-Taimi Al-Qurashi. A'a hesa kandan hijira da shekara 50, ya rasu bayan hijira da shekara 13. A'a hesa kandan hijira da shekara 50, ya rasu bayan hijira da shekara 13. Wannan shine wanda ya fi kowa daraja a cikin wannan al'umma bancin manzo Allah. Yana da martaba ta siddiqi. Duk abin da manzo Allah yayi sai a ce a tambayi Abubakar, Abubakar ya ce da gaske na. Da gaske na. Manzo Allah sai da ya ce ba wata dukiya da na amfana da ita kamar dukiya Abubakar Siddiq. Allah ya ƙara masa daraja. Summa Umar bin al-Khattab, sannan Umar al-Faruq, Umar Abu Hafs, Umar bin al-Khattab al-Adawi al-Qurashi. A aihe sa hijira kandan hijira da shekara 40, ya rasu bayan hijira da shekara nawa? 23. Wannan shine Umar Faruk, mai raba tsakanin gaskiya da ƙarya, wanda lokacin da yan musulunta ana kiran sallah a ɓoye, da yan musulunta ya ce manzo Allah addinin da muke gaskiya ne ko ba gaskiya ne? Manzo Allah ce gaskiya ne. To manzo Allah a hau sama a yi kiran sallah. Bilal ya hau ya kiran sallah. Kai, Qurayshawa suka rugo da gudu a iske sayar na Umar ɗauke da takobi. Duk wanda ya zo sai ya cirus ya koma, ya san da bai gusowa. In dai kana shi lokacin da zai hijira, kowa na hijira a ɓoye, amma shi sai da ya zo ya tara Qurayshawa, to mu ga musu Umar za mu yi hijira mu tai Madina wurin manzo Allah. Duk wanda yake son uwarsa ta aihi wani, duk wanda yake son ɗiyansa su zamanto marayu, to ya tarbu da mu ga mun tai hijira. Kawai ya kama takobi ya tafi, kun babu wanda ya bi shi sai da ya zo Madina. To irin su Umar muke so a wannan lokacin, ina suke? Allah ya ba mu irin su Umar. Har manzo Allah yake addu'a Allah ya shiryar da ɗaya daga cikin umurori guda biyu ga wannan addini. Na farko shine wa Umar ibn al-Khattab, da kuma wanda ake ce ma Aba Jahal, wanda idan ɗaya daga cikin su ya musulunta, musulunci zai yi ƙarhi. Ɗaya yana da ƙarhi, ɗaya kuma yana da ƙarhi na dukiya, saboda mai kuɗi yanzu yanzu yana sa mutane su musulunta. Da akwai wasu yara haka ƴan mai sunansu nigogi tare da shi, yana ɗan ba su kuɗi, yana ɗan musu kaza. Da ya zaka ya ce kai ba ku yi sallah ba, ce Alhaji wallahi yanzu za mu tashi. Shikenan, ko da aka jima sun zama masallata. Kai, Allah ya ba mu dukiya mai albarka.
Summa Usman bin Affan, sannan Usman da Affan. Usman da Affan, Abu Abdullah Usman bin Affan al-Umawi al-Qurashi. An aihe shi hijira na kandan hijira da shekara 47, ya rasu bayan hijira da shekara 35. Kashe shi shi ma aka yadda aka kashe Sayyidina Umar. Usman bin Affan ya yi aiki da dukiyarsa na wannan addini na musulunci. Aka ce wa zai sai rijiya ta Ruma? Sayyidina Usman ya sai ta duk gaba ɗaya. Ruma yana sai da ruwa a garin Madina, to yana tsananta ma musulmi a wannan ruwan da yake saidawa. Sayyidina Usman ya zaka ya ce to za mu saye wannan rijiya taka. Ruma ya ce bai sai da wannan rijiya tasa, sai dai a saye rabi, a yi hannun jari kenan. Kana da rabi, ina da rabi. Yau ka ɗoka, gobe in ɗoka. Sai na Usman ya ce babu laifi, nawa? Ya gayi kuɗi masu yawa na zinariya, sai na Usman ya basa. Ruma radda sai na Usman ake ɗiba ruwa banza, ake ɗiba, kowa zai zo ya ɗiba banza. Radda Ruma yake sai da ruwa bai ganin kowa. Ya ce kai, Usman ya kashe ni ashe. Shi bai san wayo na an kai mishi ba. Ya ce Usman ya kashe shi. To ina gobe zan saye kenan, tun yau zan ɗauki na yau da na gobe. Gobe da an zo babu kowa bakin rijiya, Ruma shi inin banza shi tashi. Sai dai ce kai sai na Usman, to ka saye ma rabin da ya saura. Usman ya ce to zan sayi, nawa? Ya ce ka ba da irin ka ba yadda ka ba da. Ya ce a'a, sai dai in baka yadda ni nake so, saboda ko ka bari aikin banza. Na ce to kawo dai, aka bashi. Sai na Usman ya sayi wannan rijiya, aka ɗoba ruwa banza. Lokacin da za a tafiya yaƙi, mazala ce wa zai ɗauki waɗannan rundunoni a ta yaƙi? Sai na yana da aljanna. Sai na Usman ya ce ni ne ya manzo Allah. Sai na Usman ya tashi ya ce na ɗauki raƙumi 100 da abincin raƙumi 100 da guzurin wanda za su hawa raƙumi 100 da abun da waɗanda za su hawa raƙuman za su bar ma iyalansu a gida mutum 100. Aka ce wa zai ɗoka? Ya tashi, wa zai ɗoka? Mazala ce duk abun da sai na Usman ya yi sai ya shiga aljanna. Shi hoton a nan duniya aka ce duk abun da ya yi sai ya shiga aljanna. To kai fa, ta Allah ya sauke. Wannan shine Sayyidina Usman. A malai ce nuqaddimu haula salatu kama qaddamahum ashabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Muna gabatar da waɗannan sahabban guda uku yadda sahabban manzo Allah da kansu suka gabatar da su. Lam yaktalifu fi zalika, ba su samu saɓani ba game da gabatar da su, kun babu wanda ya ka saɓani cewa mafificin wannan al'umma shine annabi Muhammad. Bancinsa sayyidina Abubakar, bancinsa Sayyidina Umar, bancin Sayyidina Usman. Summa ba da haula salasa, mala ya ce bayan waɗannan guda uku, mala ya ce to ashabu shura al-khamsa, akwai ashabu shura wanda Sayyidina Umar ya tara su ya ce ku yi shura tsakaninku ku zaɓi khalifa in nun mutu. Yace kuma Abdullahi ɗan ɗana ba da shi ciki ba. Ai mai mulki yana son ɗan sai gade sa ko? To Sayyidina Umar ya ce Abdullahi ba da kai ba. Ashabu shura su taru su ga wanda ya dace a doka. Ali ibn Abi Talib, daga cikin su akwai Ali ibn Abi Talib. Ali ibn Abi Talib shine Abul Hussein Ali ibn Abi Talib al-Hashimi al-Qurashi. Kashi dan gida na ma gaba ɗai. An aihe shi kan dan hijira da shekara 17, ya rasu bayan hijira da shekara 40, shi ma kashe shi aka yi. Wannan shine Sayyidina Ali, kumandan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sekretar na manzo Allah, mai manzo Allah rubutu, wanda gashi ga manzo Allah yadda ka san Annabi Musa da Annabi Haruna suke, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Ali bin Abi Talib, baka san ka kasance mini kamar Haruna da Musa? Yace ina so. To ya ce ka tsaya ka fake garin Makka, garin Madina, lokacin da za a taya yaƙin Badar. Aka ce sayar na Ali komanda, ka zamna ka fake gari, kai na gwamna a gari. Yace manzo Allah za a bar na tare da yara da mata. Yace baka san ka kasance kamar Haruna da Musa? To shi yana ga ya dace ya fita. Wannan sayar na Ali shine lokacin Gazwatul Ahzab. Kun san Gazwatul Ahzab wanda aka yi sai da aka kewaye garin Madina gabaki ɗaya, saboda ana cikin tsoro, yayin da munafukai suke cewa a bari wa mutanen Makka su shigo, sai wai kowa ya hau saman gina da mata da yara ai ta jeho kwankuna da duwatsu, kaga sai amma mai kowa. Salman al-Farisi ya ce yadda muke yi a garinmu shine za mu kewaye idan muna jin tsoron makiya, saboda mamakon taro na aka yi azaka a murƙushe manzo Allah da sahabban da suke tare da shi a garin Madina. Kowa sai da me ake NATO, an san NATO ko? Kowa sai da ya kawo nashi gudunmuwa. Wagga ta ba da mutum dubu kaza mayaka, wagga ta ba aka zaka za a yi Madina mamako a murƙushe kowa da kowa. Manzo Allah ya yi addu'a ya ce Allah idan an murƙushe mu to mu kaɗai ne Ke bauta maka a duniya, kuma ba za a samu wanda za su bauta maka, addinin ka ba zai yaɗu ba. Kuma Allah ya ce ya yi alƙawalin zai yaɗa addinin sa walau karihal kafirun ko walau karihal mushrikun. To kaga dole addinin Allah ya yaɗu. Wannan mutanen suka mamaye garin Madina, alhali ga halin da ake ciki, sai da aka samu wani shi ma hatsabibi wanda ya ƙetare ke, wanda wasu malaman tarihi na ta shine dan Guddul Amari, shine mai ƙarhi. Manzo Allah ya ce za a yi mubaraza, ya ce ku turo wanda ya fi kowa ƙarhi. Manzo Allah ya ce wa zai tafiya yana da aljanna? Kai, kowa ya san shi fa. Aka yi shiru. Sayyidina Ali ya tashi ya ce manzo Allah, ni zan kara da shi. Manzo Allah ya ce Ali, zamna, har yanzu da saura. Wannan mutumin yayi tayi, yayi tayi, manzo Allah sai da ya bar Sayyidina Ali ya ce kai, kai dan ƙaramin kwaro na, a turo mayan kwari. Ya ce da ni zaka buga, zan baka zaɓi, ko ka musulunta ko ka buga da ni. Ya ce ban musulunta, sai dai in buga da kai. Aka buga, da ta yi surmuku, sai da aka ji kawai ana ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadur rasulullah. Sayyidina Ali ya kashe shi. Wannan Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa daraja. Wa Talha, da Talha ibn Ubaidillah. Talha yana ɗaya daga cikin suma al-ashrun bashirin bil janna. Ɗaya Talha ibn Ubaidillah at-Taimi al-Qurashi, a aihe sakandan hijira da shekara 20 da shekara 28, ya rasu bayan hijira da shekara 36. Wannan Talha to yana ɗaya daga cikin ashirin bashirin bil janna, kuma yana ɗaya daga cikin wanda manzo Allah ya ma wasiya cewa to fa in kana son ka ga wanda a nan duniya sun ƙare ma Allah aikin da ya turo su, to ga sunan. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Allah ce wa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. Allah ce daga cikin mu'minai akwai wanda sun gaskata ma duk abun da Allah ya ce ayi, sun gaskata. Manzo Allah ce in kuna son ku ga wanda a nan duniya dai, in yanzu ma ya ce ya bari, ya gaskata, sai ya tayi aljanna, to gashi nan. Allah ce wa ma baddalu, ba za su ma sake ba, za su riƙe musulunci sai mutuwa. To irin waɗannan mutanen ka zo ka zage su, ka san da ba za ka gama lahiya ba. Wa Zubair, da Zubairu ibn al-Awwam al-Qurashi al-Asadi, a aihe shi hijira, a Talha a aihe shi shi ma hijira kan dan hijira da shekara 28, ya rasu bayan hijira da shekara 36. Kaga da shi da Talha duk shekara guda suka rasu, 36 shida. Daga nan kuma akwai Abdurrahman ibn Auf. Abdurrahman ibn Auf shi ma yana cikin al-ashr al-mubashirin bil janna, wanda yake da dukiya nan mai yawa, wanda kuma ya ciyar da ita wajen ɗaukakar da addinin Allah. Saboda haka Allah yake so, kuma haka Allah ya shela: inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Allah ya ce ka zo da kanka ayi da kai, kuma ka ɗauki dukiyarka ka ba da. Kamar ka tambaya Allah me za a bani, sai Allah ya ce bi anna lahumul janna, kuna da aljanna. Wa zai iya? Wa zai gwada? Ka zo da kanka ayi addinin da kai, a ga kana ciki ana ta yi, kuma ka sa dukiyarka ka ba da. Allah ya ce menene sakamakon ka? Aka ce bi anna lahumul janna, kana da aljanna. Kuma wallahi Allah bai saba alƙawari, in kai sai ya baka aljanna. Allah ka ba mu aljanna da rahamarka. Wannan shine suna da kuɗi daga cikin sahabbai, har ma wasu sahabbai suna ce manzo Allah zahaba ahlud dusuri bil ujur, masu kuɗi sun tafi da lada ga baki ɗaya. Suna sallah kamar yadda muke yi, suna azumi kamar yadda muke, suna kaza kamar yadda muke, amma suna ba da sadaka, mu ba mu badawa, suna intarwa, ba mu da kuɗi intarwa. Kai, da aka tai aka dawo, manzo Allah ce wannan falala Allah ce wanda Allah yake ba wanda ya ga dama. To kaga in ka ganka da dukiya, falala ce ta Allah wanda ya baka, wanda bai ba wasu ba. Ka yi amfani da wannan dukiya domin Allah ya saka aljanna yadda bayansa na gari suka yi, kuma Allah ya sa su aljanna. Allah ya ce bal tu'siruna hayatad dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Rayuwar duniya ita ce wani zai samu kuɗi ya ta narkewa yana besheshe, amma Allah ya ce wal akhiratu khairun wa abqa. Ka nemi rayuwar lahira, ka nemi lahira da dukiyar da Allah ya baka, ita ce mai wanzuwa, ita ce wadda ba ta karewa. Allah ka ba mu ikon yi maka aiki nagari, Allah ka sanya mu aljanna. To bayan wannan malam ya ci gaba da cewa wa Sa'adun, da kuma Sa'ad, Sa'ad ibn Abi Waqqas Malik al-Qurashi az-Zuhri, a aihe shi kan dan hijira da shekara 23, ya rasu bayan hijira kan dan hijira da shekara 23, wasu suka ce 25, ya rasu bayan hijira da shekara 50 da 55.
Sa'ad ibn Abi Waqas kenan, yana ɗaya daga cikin manyan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suke da ƙarhi sosai, wanda yana jagorancin ɗaya daga cikin kabila ta garin Madina ta Aus ko kuma ta Hazraj. Allah ya ƙara musu laida. Mala ya ce kulluhum yasluhu lil khilafa, dukkan su sun dace su kasance shugabanni, wa kulluhum Imamu, kuma dukkan su shugabanni na, Allah ya ƙara musu laida. Mala ya ce wa nazhabu ila hadisi bin Umar, za mu je ga hadisi Abdullah bin Umar da yake cewa kunna na'uddu wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hayyun, muna kilgawa manzo Allah yana raye, wa ashabuhu, kuma sahabbansa, mutawafirun, suna raye a cikin mu, Abubakarin summa Umar summa Usman summa naskutu. Sai mu ce wanda ya fi kowa falala da daraja a cikin duniyar da muke rayuwa shine Abubakar bayan manzo Allah, sai Sayyidina Umar, sai Sayyidina Usman, ce sai mu shiru. Wanda yana ƙara maka cewa su ne suke a jere, kuma duk wanda ya ce wani cikinsu wanda ya zo a bayansu ya fi su falala, to ƙarya na suke yi, ƙarya na suke yi. Sannan kuma summa min ba'da ashabi shura, bayan haka sai ashabu shura wanda aka ambata bayan su, to ahlu badarin, wanda suka zo yaƙin Badar, minal muhajirin, daga cikin waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, summa ahlu badarin minal ansar, daga nan kuma sai wanda suka je yaƙin Badar cikin mutanen garin Madina, min ashabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ala qadar al-hijrati was-sabiqa, daidai gwargwadon yadda kowa ya hijira kuma daidai gwargwadon yadda kowa ya fara shiga musulunci, awwalan fa awwala, farko da farko. Wannan yana ƙara nuna maka cewa mutanen Badar suna da falala. Manzo Allah ya ce Allah kamar ya leki mutanen Badar, ya ce duk abin da ku so ku yi sai kun shiga aljanna. Wanda suka zo yaƙin Badar kenan, mutum 319 ko kuma mutum 309. Summa afdalun nasi ba'da haula'i, sannan kuma mafifita baya kenan, waɗannan su ne sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka fi kowa daraja, wanda ba za a taɓa samu wanda zai kai gare su ba. Allah ya yabe su, Allah ya ce wasabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansari walladhina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha dhalika huwa al-fawzul azim. Allah ya ce waɗannan mutane ya zaɓe su kuma ya yarda da su, kuma suna da aljanna wadda ƙoramu suke gudana ƙasanta. Allah ya ce kai, mutum ya samu aljanna, to wannan rabo na mai girma. Allah ka muna dace da aljanna, Allah ka ba mu rabo mai girma. Wannan shine makwanin mu wannan karatun, sai kuma a Alhamis ran maraicen Juma'a insha Allah za mu dawo mu ci gaba daga inda muka ɗora. Abinda muka faɗa daidai Allah ya datar da mu da ku da lada a ciki, inda muka yi kure Allah ya gafarta mana da ni da ku, Allah ya karɓa mana sallolinmu, Allah ya karɓa mana ayyukanmu na gari, Allah ya karɓa mana azuminmu, Allah ya karɓa mana sadakanmu, duk wani aiki da muke gabatar Allah ya karɓa mana, Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu kwanciyar hankali a garinmu, Allah ya ba mu kwanciyar hankali a ƙasanmu, Allah ya sa mana albarka a gidajenmu, Allah ya sanya mana albarka a karatutukanmu, Allah ya sanya mana albarka a duk ayyukan da muke yi, Allah ya sanya mana albarka a kasuwannan da muke yi gabaki ɗaya, Allah ya sa mana albarka mu duka. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.